Kunu, kunu, eh. Kai da kake cewa mun iya kunu, eh, mun iya kunu. Kai ka iya tsome, ma'ana ka tsoma ka cire, ka iya tsome?
Barkatu. So, na zo ne in yi magana akan wani bidiyo da na yi, na ce an iya tsome. So bayan na yi bidiyon, sai Aisha Umaira ta kira ni ta ce don Allah in cire wannan bidiyon, ba tarbiyyar gidanmu ba ne. Na je na cire bidiyon, bayan na cire bidiyon, tun jiya mutane suke kira na a waya. Ana ta kira na a waya akan bidiyon da na yi. Sai in ce wa mutane na cire, su je feji na su gani. Da yawan mutane suna cewa ba a nan suka gani ba, sun ga bidiyon a Instagram, sannan sun gan shi a Facebook. Don Allah masoya, na zo in ba ku haƙuri akan bidiyon da na yi. Wallahi na yi bidiyon ne a bisa kuskure. Sannan kalmar da na yi amfani da ita ba na yi amfani da ita ba ne da kalmar wata siga, amma mutane suna ta mun fassara akan kalmar. Don Allah don Annabi masoya, ku yi haƙuri don girman Allah. Don Allah don Annabi. Wallahi na cire bidiyon. Aisha Umaira ita ta kirawo ni ta ce min in cire wannan bidiyon, kuma na je na cire shi. Amma har yanzu tun ranar da na yi bidiyon, wallahi hankali na ba a kwance yake ba kwata-kwata, na kasa samun nutsuwa. Saboda ana ta tura min bidiyon. Don Allah don Annabi masoya, ku yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara irin wannan bidiyon ba. Insha Allahu na yi alƙawari ba zan sake wannan bidiyon ba. Don Allah masoya, ku yi haƙuri, don Allah don Annabi, kuskure ne na yi. Kuma ɗan adam ajizi ne.